To masu sauraro, bayan fa gudanar da jana'izar babban malami Sheikh wato Dahiru Usman Bauchi, cece kuce fa ya balle, inda a yanzu fa malaman addini daban-daban fa sun fito suna cece kuce, inda a yanzu fa ana ta janyo kuma maganganu daban-daban waɗanda maganganun ba su da tushe, ba su da asali, inda wasu ma ɓangarorin suna nema su tada wasu rigingimu waɗanda wato ba su da tushe, ba su da asali. Sannan bugu da ƙari ma fa idan aka zo ɓangaren ma fara bangado ma fa ana nema fa a samu matsala, domin a matsayin su na manya-manyan malamai, ko mu ce wato a matsayin su na magada kuma sannan masana ilimin addinin musulunci, wato su ma ƴaƴan wato sheshi malami fa ana nema a samu matsala. Domin kaɗan daga cikin wasiyoyin da sheshi malami ya bari, wato Sheikh Usman au Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wato ya bar wasiyoyi guda bakwai wanda ya rubuta a rubuce, domin ya ce ƴaƴansa su yi amfani da wannan wasiya da ya bari, ko da a ce bayan baya raye, inda ya rubuta musu domin su yi amfani da wannan wasiyar. Sai dai me, an fa zo an samu gagarumin matsala, domin a cikin wasiyoyin da ya bari wato guda huɗu za su samu, amma fa uku ƴaƴan fa suna ganin cewa tamkar fa wato wannan wasiya ba za ta samu ba. Inda idan mai sauraro yana tare da mu zai ji wannan wasiyoyi da wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bayar game da wannan wasiya. Sannan kuma kamar ɓangaren matsatsalu da ake cewa za a samu ɓangaren kamar game da malamai na addini daban-daban, inda fa su fa kamar za mu iya cewa ta wani gefen ana nema a tada zaune tsaye ta wani gefen, inda wannan matsatsalu suna nema su tada zaune tsaye kamar yadda muka faɗa. So idan ba ku manta ba, a cikin Najeriya wato akwai ƙungiyoyi daban-daban, wanda wannan ƙungiyoyi babu su a Alƙur'ani, babu su a hadisi, wasu ne suka ƙirƙiro su, inda wasu kuma suka ga cewa eh, wannan ƙungiya halattacciya ce, kuma wannan ƙungiya idan ka bi ta zaka bille, inda suka yarda da ita kuma suka bi ta. Wasu kuma suka kama wata ƙungiya, inda wasu kuma ba su ma yarda da ƙungiya ba. Dan kamar ni nan da kuke gani na a matsayina ɗan jarida, ban yarda da ƙungiya ba, ba ruwana da ƙungiya. Na san da cewa ni musulmi ne kuma ɗan tutan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan ina biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ina biyayya ga dukkanin abin da Allah subhanahu wataala ya ce, kuma ina biyayya ga dukkanin abin da ingantaccen hadisi ya zo da shi, sannan kuma ina biyayya ga dukkanin wato kalaman da Alƙur'ani ya zo da shi. Ba na kaucewa ga komai. Shi yasa nan da kuka gani ni dukkanin wani wato nawa ne, dukkanin wani ko ɗan izala ko ɗan shi'a ko ɗan ɗariƙa ko ɗan ahli sunna ko ɗan tijjaniya ko ma waye nawa ne. Domin idan a yanzu a wannan lokaci idan ka ce zaka biya ta wasu ƙungiyoyin, sai a zo a kautar da kai, domin akwai abin da kai kanka ka riga ka san da cewa ba daidai ba ne, amma sai ka ce ai ba dan ƙungiyar mu ne ba, da haka kaza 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 kaza, ko kuma ka ce ai dan ƙungiyar mu ne, ka san gaskiya ne amma ka zo ka danne saboda dan ƙungiyar ku ne, ko kuma ka san abu ba gaskiya ba ne, gaskiya ne, amma saboda ba dan ƙungiyar ku ne ba sai ka zo ka take wani abin ka ce ba gaskiya ba ne. So duk irin wani abubuwan suna faruwa. Haka ne yasa ta wasu gefukan wato aka ƙi ci gaba a cikin wasu ɓangarurruka. Ni a ganina, ni abin da na fahimta, idan a misali a ce kai ɗan ɗariƙa ne ni, kai ɗan ɗariƙa ne kai, ni ɗan tijjaniya ne ni, to me damu, me matsalar? Ka yadda da ɓangaren ka, na yadda da ɓangare na, me yasa ba za mu zo mu haɗa kanmu domin mu tattala mu gani cewa mun bunƙasa addinin musulunci ba? So ba za a iya wannan ba. Sai ka ji mutum, sai ka ga kiristan ne zai zo i musulunta, sai kirista ya musulunta sai ya ga izala, dan izala ya musulunta da ya ga izala, sai ka wani dan tijjaniya ko dan ɗariƙa ko dan wata ƙungiya ko dan shi'a ya zo yana cewa ai kaza kaza, gara ma ya zauna a kiristarsa, kaza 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 kaza, ya fito daga wuta ya faɗa cikin wato garwashi. Inda wasu shi'a zo ana wannan, kai kawai kai idan kai ba naka ba ne, kawai ba naka ba ne. Akwai malaman ma da na ji suna cewa, idan ba zan faɗi sunan malamin ba, sannan ko ba zan faɗi ɗan ƙungiyar ba, saboda ina faɗa an san waye shi, kuma ina faɗa an san waye faɗa. Akwai ɗan malamin ƙungiyar da yake cewa idan kai ba ɗan ƙungiya kaza ba ne, wallahi ko me kake arne ma fi ka. Akwai malamin da na ji da kunne na shi ma wanda ice idan da kai maulidi gara ka sha giya, da ka je kana maulidi gara ka je kana shan giya. So bai kamata ba. Akwai kalamai daban-daban wai da idan muka ce za mu dinga binciko su, za ga ko ɗan kowane ƙungiya ma yana da matsala. Kowane ɗan ƙungiya daga cikin malamansu suna da matsala. Aka me a yanzu wato bayan rasuwarsa akwai malamai daban-daban waɗanda suka zo na ƙungiyoyi daban-daban, amma abin haushi da abin takaici sai gashi waɗansu sun ƙi gaisawa da wasu, wasu sun ƙi zuwa su yi muƙabala da wasu, wasu saboda sun san wasu suna gurin sun ƙi zuwa gurin, wasu sun je gurin amma kuma sun ƙi gaisawa da wasu. So ni a ganina sai nake ganin cewa tamkar wannan abu ne wanda ba Yahudi ma ba zai wannan abin ba. Ballatane kuma a ce a matsayin ka na musulmi wanda aka san musulunci shine ya kawo kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi. Musulunci dukkanin wani abu da zai kawo wa ɗan adam walwala da jin daɗi da hutu, dukkanin abin da zai kawo ma farin ciki duniya da lahira, addinin musulunci ya zo mana da shi, kuma sannan ya koya mana yadda za mu yi da shi. Amma wasu manya-manyan namu suna nema su babu matsala. So da haka in za a gyara, a gyara. Kuna gani dai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi yanzu Allah ya riga ya karɓe shi, ya koma gare shi. Aljanna zai shiga ba aljanna zai shiga ba, Allah masani. Babu wani wanda ya sai ce ni ga ni garanti aljanna zan tafi. Babu wani wanda ya sai ce gashi garanti wuta zai shiga. Kun gani? So da haka me, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa dukkanin wani mumini Falala ta Ubangiji ita ce za ta shiga da shi aljanna, amma ba wai aikinsa ba. Sai ka ga matsayinka na kai dan ƙungiya kaza, ka zo kana ta kaza, kana ta kaza, kana ta kaza. Wanda ya shigo, wanda ma bai ma san me addinin Musulunci ba, ya zo ya shiga aljanna. Saboda me? A cikin abubuwan da kake koyarwa ka san gaskiya ka take. Kuma abin da nake so ku sani, ku malamai, kun riga kun san da wannan. Ga waɗanda ya kamata a ce ku dinga zuwa kuna gaya musu gaskiya, amma ba za ku je ku gaya musu gaskiya ba. Sannan me? Ga kuma waɗanda ya kamata a ce ku je ku same su ku gaya musu abin da ya dace, ba za ku je ku gaya musu abin da ya dace ba. Sai talakawa waɗanda ba ku san, wanda kun san da cewa ba za su iya ɗaukar mataki akan ku ba, ba za su iya ɗaure ku ba, ba za su iya zagin ku ba, ba za su iya dukan ku ba, ba za su iya gaya muku magana ba. Sai ku je kuna ta wallahi tallahi akan su, kuna ta faɗa maganganu daban-daban akan su, kuna cewa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Duk gashi nan ana gani. Amma ba za ku iya zuwa ku samu ciyama ku gaya ma gaskiya ba. Ciyama kuna gani kun san da cewa ba irin zalunci da wani ciyama din baya yi, ba za ku iya zuwa ku gaya mai gaskiya ba. Kuna gani ku riga kun san da cewa za ku ga gwamna, wani gwamnan ba irin zalunci da baya yi, ba za ku iya zuwa ku gaya mai gaskiya ba. Haka zalika dan majalisa, haka zalika rep, haka zalika shugaban kasa, haka zalika dukkanin wasu 'yan siyasa. Akwai su da yawa wanda kun riga kun sani cewa suna zalunci, ba sa yi abin da ya dace. In ma wasu suna yi dai kawai dai ga sanan dai, amma ba za ku iya zuwa ku gaya musu gaskiya ba, za ku iya kama sunansu ku gaya musu gaskiya ba. Saboda me? Saboda masu kuɗi ne. Saboda me? Saboda kuna kwaɗayin shinkafar azumi. Saboda me? Saboda kuna kwaɗayin kujerar umarawa. Saboda me? Saboda kuna kwaɗayin wannan ɗan salarin da ake muku na limancin masallaci. Saboda me? Saboda kuna kwaɗayin cewa wata ran za a kira ku gidan gwamna ku ɗan abu na, ko gidan wani ɗan majalisa, ko wani gidan sanata, ko wani gidan minista, ko gidan rep, ko kuma za a kira ku bila. Duk ba za ku faɗi gaskiya ba. To wallahi tallahi ku sani cewa ku kanku malamai akwai ranar ƙin dillanci. Akwai ranar da za ta zo, wallahi sai ku rena kanku. Wannan ina gaya muku gaskiya ne. Wanda kan cewa wallahi idan har ba za ku iya fitowa ku faɗi gaskiya ba, wallahi tallahi akwai ƙalubale mai ƙarfi a kanku. Amma kun iya ɗan wani ƙungiya, idan misali ɗan Izala ko ɗan Shi'a ko ɗan Ɗariƙa ko ɗan Ahlus Sunna ko ɗan Tijjaniya ko ɗan wani ƙungiya ya fito yayi abu, kun iya cewa ai wani arne ne, wani ba Yahudi ne, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Ga kuma me wani ɗan siyasar a gabansa, ko in ce yana sane, ya san yadda zai magance matsatsalin Najeriya, ya san yadda zai bi ko da hannunsa a wulaƙanta Najeriya, ba za ku iya buɗe baki ku faɗa ma gaskiya ba. Saboda me? Saboda kwaɗayin duniya. To ku sani cewa yanda 'yan siyasa suka je za ku je, yanda talakawan suka je za ku je, sannan me, yanda malaman suka je za ku je, a can sai ku gane.